Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda zan muku bayani yadda ake yin wannan style ɗin da yake jikin da yake fuskan wannan bidiyo ɗin, thumbnail ɗin wannan bidiyo. Wannan style ɗin zan muku bayani yadda ake yanka shi da kuma haɗawa. To da farko abin da za mu fara yi, za mu fara ɗebe wannan wrapper ko peplum ta hannu wadda za a sawa a cikin hannu, wadda aka sa a cikin hannun nan ta fito. To amma kamin in ci gaba, to ina roƙo idan wannan lokaci, idan wannan ne karonka na farko, karonki na farko da zuwa wannan channel ɗin namu, so ina roƙonka da roƙonki da ki danna mini subscribe da kuma alamar ƙararrawa saboda in ƙara samun ƙarfin gwiwa. Waɗanda yake kuma dama sun yi subscribing, so yanzu abin da nake buƙata, nake roƙo gare su, su mini liking, sannan kuma su mini sharing zuwa ga mutanensu, tare da kuma in ce kawai a taƙaice a mini campaign na neman subscribers idan dai kuna jin daɗi da wannan abin da nake muku. To yanzu misali ga shi na siyo wannan rabin yadi, rabin yadi ne na siyo, ga shi nan na ninka shi kamar haka, na ninka shi kamar da kuke gani. So yanzu zan yanka peplum ainihin yadda ake yanka irin ta riga. Zan yi amfani da faɗin wannan gida kamar haka, zan ninka shi kamar haka. Kun ga gida huɗu kenan, kun gani? Ƙyalle ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kawai sai na yi mishi haka, na ɗebe, na fara ɗebe ita wannan wrapper ɗin. Wannan wrapper ɗin guda biyu ce, guda biyu ce za a yi sai a haɗe ta. Wannan wrapper ɗin guda biyu za a yi, sai a yi mata ƙaramar yanka, sai a haɗe ta. So kun gani, sai a yi haka. Yanzu za mu fara ɗebe ita wrapper kenan. Kamar yadda na naɗa wannan yadi, ga shi tsawo inci 9 da rabi, nan ma inci 9, shi ma kusan da rabi, shi ma duk inci 9 da rabi, sai a ninka shi kamar haka, sai a koma a ninka shi kamar haka, ya koma dai wrapper guda biyu. Sai a zo da tape daga nan a auna inci 9 da rabi, sai nan a zo a yi tsakiya alama inci da rabi, nan ma a zo a yi alama inci 9 da rabi kamar haka kenan. Kuma sai a ɗan fitar da kwana kamar haka, sai a yi mata round. To yanzu ga shi na yanka ita wannan wrapper ɗin. To nan ne, nan ƴar ƙaramar yanka za a yi, ba da yawa ba, kamar a zuƙi kamar bakin haka, kamar haka kawai, kamar haka ya isa, kamar yadda na yi ɗin nan sai a yanke, shi kenan ya isa. To sai a zo yanzu a zo a yi mata lining. Idan kuma ba buƙatar yin lining, ana iya yi mata weaving. Bayan an sa ga hannu kawai sai a yi weaving idan ba buƙatar yin lining. Amma duk dai yadda ake so. Amma dai yin weaving ɗin ma ya fi. Gani ga ta nan wrapper ce guda biyu. Yin weaving ɗin ma gaskiya ya fi. To amma in kuma abin da aka yi lining an kai mata, shi ma dai is okay. To tana haka ɗinta sai a kuma lanƙwasa ta, sai a yanke ta, a raba ta biyu. Ita wrapper a raba ta, a mata yanka, yanka kawai tsakiya. Sai kawai a buɗe a yanke tsakiya kamar haka. To yanzu shi kenan an yanke, kun gani, kun ga shi ya faɗi ko? Sai a zo a haɗe nan. Ni ba zan yi mata lining ba.
Duk da gaskiya na niyyar in yi, amma na fasa, zan mata weaving ne kawai. Yanzu zan haɗe nan, zan haɗe nan bakin, mahaɗin bakin. Shi ma wannan baki a zo a haɗe shi. Rafanta kuma guda ɗaya kenan, saɓanin farko guda biyu ce. To gashi yanzu na haɗa ta, ta zama rafa guda biyu. Yanzu kawai za a je a ba mai weaving shi yi weaving, nan ma shi yi weaving. Shi kenan. Idan an zo haɗawa, za a yi mata kamar haka ne. Kamar a raba ta biyu, wannan tsagan da aka haɗa ta koma tsakiya kamar haka. Sai a zo nan a yi ƙeta, nan ma a yi ƙeta. Wannan ƙeta ɗin ta kasance daidai mahaɗar riga ta cikin hamutta. Wannan ƙeta ta kasance daidai mahaɗa shoulder saman kafaɗa. So kun gani yanzu kamar haka. Kun gani idan ma ita ce za a sa yanzu, da yake ba zan yi haɗa wuyan ba, ba zan haɗa rigar ba gabaki ɗaya. So kamar dai haka kun gani yanzu, kun gani yadda ta yi ko? Yanzu da an sa ga hannu kamar haka za ta yi. Yanzu wannan shi ke an riga an gama da yanzu kawai ga hannu za a sa. Yanzu kawai ga hannu za a sa ta. Sai an sa ta sannan a zo a sa hannu pencil idan ana buƙata. A yi hannu pencil a sa idan ana buƙata. Yanzu mun riga mun gama yanka ita wannan hannun na wannan rigar. Yanzu sai gaban rigar. Gaban rigar kamar ga shi mun yanka breast cup ɗinmu, princess breast cup. To abin da za a yi yanzu, za a yanka wuya. Za a yanka wuya na ita wannan riga. Wannan mata da mai wannan kaya tana da ƙiba sosai, bust ɗinta 22 ne. A zo a yi wannan tsakiya ƙeta, a ɗan ja layi saboda layin tsakiya ya fito. So kun gani yanzu ko? Sai a zo a cire faɗin wuya. Wannan wuyan shi da faɗi, shi da faɗi, sai a cire shi kamar inci 10. A cire wannan wuya faɗinsa inci 10, ma'ana daga nan tsakiya, daga nan inci 5, kun ga nan inci 5 zuwa nan gashi inci 10. Ko a cire inci 4 da kwata, ko inci 9 da rabi. Inci 9 da rabi. Inci 9 da rabi shine zai bamu inci 9 da rabi, shi zai bamu inci 5 ba inci 1. Sai dai a zo dai a dai alama. Nan ma a zo a yi masa alama. Kun ga na yi? Sai a ɗebe zuwan ga gefen, a ɗebe zurfinsa. Zurfinsa a ɗebe shi kamar inci 6. Zurfinsa a ɗebe sa kamar inci 6, kuma a bi shi straight. Gashi kamar yadda na yi ɗin nan. Sai shi kuma nan a zo a cire kamar inci 3 da rabi. Cire kamar inci 3 da rabi. Wuyan nan ya yi faɗi, ya yi faɗi gaskiya. Mu mayar da shi inci 9. Mu mayar da shi inci 9. Shine inci 4 da rabi. Inci 9. Saɓanin farko na ce inci 9 da rabi. Mu mayar da shi inci 9. Ga inci 9. Saboda idan an gama haɗawa sai shi dawo inci 9 da rabi ɗin. To sai a zo a cire zurfin wuyan, a cire zurfinsa kamar inci 4. Nan wanga gefe mun ce inci 6. To shi kuma wannan gefe sai mu cire kamar inci 4. Gashi kamar haka. Sai a sa rula a ɗebe santa.
Kamar haka. Mu rage wannan layin ya koma inci 3.5, shi kuma wannan ya koma inci 6.5. So kun ga wannan shi ne wuya na ita wacce riga ɗin, wannan riga ɗin. So yanzu kawai za mu yanka, sai a zo a yanka shi, amma a zo a yanka, sai a zo a fitar. So wannan shi ne wuya na ita wacce riga. Idan an zo baya, idan an zo wajen haɗa na baya, haka za a ɗauko shi kuma sai a bayan an haɗa breast ɗin, bayan an haɗa breast ɗin an sa breast na gehe gehe, sai kawai a zo a yi haka, a yi haka. Idan an haɗa nan zai rage kamar inci 1 ko half inches nan, sai a yanke shi ya koma daidai. Idan ya koma daidai, sai a ɗaya zo kawai a aza, sai a ɗaya mishi round shi baya, a yi round high neck. Yawwa. Yanzu sai mu sa ƙyallen da aka an nan wajen. Wannan ƙyallen, kamar yanzu ga ƙyallen mu na satin, sai mu ɗibi kamar faɗinsa, mu ɗebe kamar inci, idan an ninka shi, mu ɗebe kamar inci 3 faɗinsa ko inci 3.5, kamar haka da na yi. To sai a zo a gashi nan, kun gani, gashi faɗinsa gabaki ɗaya a buɗe shine inci 6. To sai a lanƙwasa shi kamar haka daidai ɗinsa, sai a take bakin. Bayan an take bakin kuma, da akwai buƙata sai a goge saboda ya kwanta. Bayan an goge shi kuma sai a zo a ɗan gyaggyara. To yanzu gashi mun yanka wannan ƙyallen, gashi tsawonsa, gashi kamar haka. To za a zo nan kamar haka za a yi, a aza ta da yadda na yi ɗin nan. Wannan shi kasance daidai nan. Ɗinkin da za a yi kamar yadda na yi ɗin nan kamar haka. Za a ɗinka ne bakin nan, za a ɗinka bakin wannan mahaɗar za a ɗinka, sai a birkita shi ya koma. Yanzu kamar yadda zan yi ɗin nan. Kuma ga shi bakin nan zan tsaya. Gashi na tsaya nan, sai nan ma shi ma yanzu in masa kamar yadda na yi ma wancan. Shi ma in seta, shi ma sai in zo in ɗinka. Yanzu ga shi na ɗinka. Da an yi haka nan kawai sai a birkita shi haka, ya koma kamar haka. Ma'ana haka da aka yi, wannan wajen nan zai zama free ne. So idan ba a yi haka ba, zai zama kenan ya fito. So bayan an yi haka, sai a zo a take nan. Shi ma nan a zo a take sa. Bayan an take shi ma nan, sai a zo a take kamar ta daga baya za a take.
Sai a zo an saisaita. To, yanzu wannan style ɗin gashi na gama shi. Yanzu gashi na gama. Yanzu shi kenan an gama wannan style ɗin. Abinda kawai ya rage yanzu, idan an zo a landing a birkice, sai wannan fulawa, akwai fulawa da a tsakiya. Ai wannan fulawa ɗin take tsakiya, ita kuma sai a dibi inda ada ɗan fulawa a tsakiya atamfa. Ma'ana kamar yanzu, kamar ita wannan pattern ɗinta bai da circle. So kawai zan ɗiba ne yadda zai bada ma'ana. Gashi na ɗiba, sai a zo a yi mata circle. Ita wannan yanzu fulawa za mu yi ita kuma ga yadda ake yin ta. Kun ga ƙyallen ya koma circle ko? To sai kuma a koma aza ƙyallen, sai a ɗiba, a kuma ɗiba wani irinsa. Saboda za a yi ne sai a birkita. Sai a ɗauka ta. So gashi yanzu na yi mata round. Idan atamfar za ku yi amfani da ita tana da pattern wanda yake da round, sai kawai a bi a fitar da iya wannan pattern ɗin. To bayan an yi haka sai a zo a ɗan a yanka, a fitar da kamar haka, sai a birkice. Yanzu gashi na birkice ta. So kawai sai a ɗaɗɗibi ƙyalle, a ɗibi ɗan ƙyalle haka, sai a duddunƙula shi, a duddunƙula shi, a duddunƙula shi ya zama ɗan ƙaramin, ya zama ɗan ƙululu ƙarami. Wannan ya girma. Bayan an yi ƙululun na haka, sai a sa daga nan tsakiya, sai a yi haka. So daga nan sai a ja zare guda biyu kamar haka, sai a ta loyawa, a ta loya shi kamar haka da na yi, har sai ya yi kaurin da ba zai warware ba. Sai a zo a yi masa ƙulli biyu. So gashi yanzu sai a buɗa ta. Kun ga ita wannan fulawa. To bayan an sa hannu an gama haɗiye gabaki ɗaya, lokacin za a sa wannan. Bayan an gama haɗa komi, sai a ɗauko ta kawai a aza nan tsakiya kamar nan wajen. Bayan aza, Sai a sa tela na a yi ɗigo, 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 sai a ɗan gyaggyara ta wajen sa ta, a ɗan gyaggyara ta, ta ɗan tashi, ta ɗan tsini kamar haka, a yi ɗigo ɗigo. So shikenan, wanga style ɗin kwata-kwata an gama da shi, sai kawai a watsa stone, a sa stone, a ɗan watsa stone saman saman nan. Shikenan an gama. Ina abin nan, ina tunatar da Allah wanda yake yau ne farkon zuwansa wannan page, wannan channel ɗin nawa. So Allah ya shiga na min subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma a mini sharing, a danna min like. Yauwa, na gode ƙwarai, sai mun sake kasancewa da ku a cikin wani bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.